واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 5 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin dai kashin tawakkali, shafi 177. An yi maratibun tawakkalin ko kuma ana kan maratibun tawakkali ko darajojin tawakkali. Mun ɗauki na ɗaya inda muka samu kashin farko ya kasu uku: at-tawakkulu, at-taslimu, at-tafwidu. Za a ci gaba da tafiya da wa'ina har ƙarshen babin. Sai yau ba mu manta ba, jiya mun tono wani abu muka ce kai a janye, Allah ya kai mu. To ranar Allah ya kawo ta. Muna neman Allah ya fahimtar da mu. Na'am.
Shafi 171.
70?
Da ɗaya.
Haka.
An Anas radiyallahu anhu.
Na'am.
Kana akhawani ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ma'anan ne ta burkuce?
Eh, alakan maganar da abin da aka ce.
To, alaƙan magana ana cewa misalin kullum ai yana da alaƙa tunda ana magana ibada ita tafi ko kuwa aiki ne ya fi. Da dama mai aiki yana ganin mai ibada ba abun nan yake ba. To saboda haka nan sai aka kawo ce eh, ibada ita tafi daga aiki. Sai aka kawo labarin wasu mutane biyu 'yan uwa. Ɗaya zai zo makaranta kullum ya lizimci karatu. Ɗaya yana zuwa nema. A bashi a dunkule haka. Mai zuwa neman nan sai kawo ƙaran ɗaya mai zuwa makaranta. Shikenan sai annabi ya ba da amsa cewar ai zai yiwu Allah na buɗa maka ne wurin neman saboda ɗan uwanka da kake taimakawa wanda yake makarantar can. To kaga nan wane ne gaba a fili ma doron magana?
Mai karatu.
Mai karatu. Saboda mai karatun nan yana raya musulunci, mai aiki ko aikinsa zai tsaya zamaninsa. Idan ya yi aikin da ya kai aiki har ta kai kila ya mallakar da filaye, ya mallakar da kaza, to kaga in ba an samu mai karatu da isa wa masu tasowa imani ba, sai kaga ga makaranta ta koma gidaje. Babu yadda za a yi ta rayu. Kaga nan rashin ilimi. Inda akwai ilimin addini, ba yadda za a ce maka an ɗebi filin makaranta sama da floti 100 da wani abu. A waye gari filin ya koma gidaje dole. To kaga mai ilimi kuwa, in ilimin ne aka koyar, za a samar da masu samar da filaye. To in ba zuwa aka yi ba aka yi amfani da wata aka dawo kan ilimi. Ilimi shi ke riƙe da dukiya, ilimi ke riƙe da mulki, ilimi ke riƙe da ainihin dukkan abubuwa. Duk wanda zai motsa labudda ya amfani da ilimi. In ko ba haka ba, abin da yake yi wasanni ne. To kuma haɗa biyu yana da wuya. Dole ba zai yi ba kamar yadda mutane ke tutiya a ce ga ilimi, ga kuɗi, ga ilimi. Sai dai ɗaya. Ko kuma wai waye gari gemage, tsuntsu da haƙuri da mama. Tsuntsu ƙwai yake, gemage ko haihuwa yake. Shi ba tsuntsu ba, shi ba mutum ba. To haka nan mutum zai kasance. Don haka nan dole ne kowa a san mutum akan ɓangarensa. Idan mutum na neman kuɗi, to ya kamata kuɗin nan ya tsaya samu na haƙiƙa. In mulki yake nema, ya kamata mulkin nan ya kai zai taimaka, amma ilimi na gaban su gaba ɗaya. Na'am.
Eh, yana iya komawa ibada, yana iya komawa ibada. Eh, amma ba kila irin yadda kake zato ba. La'alla kai abin da kake ɗauka mutum ya koma ya daina taɓa komai, ya daina ajiye komai. Wanda duka ga ya koma ibada, ai dole ce ai wasan jifa. Kuma sannan abunsa ya wadace shi, bai neman abun hannun kowa. Yana ibada sa bai ci a bashi ba. Kayan ka ne je ka riƙe. Kana ga zai mutu in baka bashi ba? Dubu nawa ga su suke millions suna raye ba ba su ake ba. Ko yau ai mun yi magana, akwai daga cikin musiba ka tsaya ka damu da abun da aka ɗaukan maka nauyi. Abun da zai amfane ka ba za ka iya sa ba. In dai wannan abun da za ka ci ne, to an ɗauki nauyin shi. Kaɗan zai wadace ka yadda za ka rayu, a yi mamaki a ina kake rayuwa. Har ma sai ka ga wani na zuwa na neman don Allah a taimaka min a wurinka, kuma baka da shi. Amma wadatuwa ita ce wadatuwar zuci. Dole har za ka yi karatu ba taɓa alli taɓa danƙo. Dole ka tsaya ka ba karatun nan lokaci. Ka dubi magabatan da ka karanta mana. Ta kai mutumin da bai cin abinci sai dai ƙanwarsa ta sa masa a baki. Ina ji wannan littafin muka karanta. Go? To. In yi juya saboda rubutu. To kaga wannan yana haɗa da zuwa kasuwa? Ko zai haɗa da zuwa aiki na gwamnati? Ko zai haɗa da zuwa kiwo? Ko zai haɗa da zuwa noma? Abin da za ka rayu da shi bai taka kara ya karya ba. Iyakaci kai ta tarawa. Kai ta tarawa. Ka gama gidanka, ka tare. Kana neman ƙarin wani. Ƙara kaza, ƙara kaza. Nan za ka mutu ka bar su. Kai ba kai karatun ba, kai ba kai aikin addini ba.
Akramakallah.
Na.
Addini ya nuna mana kada ka a baka karɓa.
Eh?
Addini ya nuna mana kada a baka karɓa.
Eh.
To shi zai zauna ne kawai sai dai ya karatu kawai a nemi shi abin da zai samu
Shi kenan dai ka koma nashin, haka nan kuka fahimta. Bai yanzu su wa'incan ɗin can da ake ba su ba su karɓa, ya ka gani, ya ka ga bari mu fito maka fili, ya Uwaisu ya rayu. A yanzu za ka iske mutum sai ka ga yau Juma'a ya kai azahar bai je sallar Juma'a ba sai ikama ya samu. Wani kuma tun safe ma bai je ko ina ba yana Juma'a. Bai hana masa ya samu ba. Ko nan masallacin mun yi wasu yara, wani na faɗi da ba ko yana ko zata ne, amma Allah zai iya masa ka. Yace wallahi yayi makarantar nan ya gama da yankan farce da gyara takalmi yake aiki. Sai mu zauna da shi tun safe zuwa azahar. Azahar ta yi ya gangara ya koma cikin makarantar can. Ana tasowa daga makaranta in ya ɗauki akwatinsa sai ka ga ya samu abin da zai ci. Da daddare akwai lokacin da ta kai shi da abun nan ya buɗe nan ya buɗe ya kama gadi. A wurin gadi yake lamarinsa, yake menene ɗinsa. In ya samu abin da zai ci ya ishe shi. Ai ba abu ne ba mu da shi ba, tarawa ne ya mana. To wannan shi ne.
Assalamu alaikum.
Na.
To malam, a nan wajen wanda suke cewa kai kana neman kuɗi, kana taimaka ma addini, ka taimaka ma 'yan uwa, wanda kuma yana ganin cewa abin da ya samu zai raba lokacin shi, ya ajiye wannan neman kuɗin ya tsaya ci gaba da neman ilimi yana bauta ma Ubangijin shi.
Eh.
Suna ganin cewa to ai wancan ma wani janibi yake ɗauka shi ne cikin biyun nan, malam, wanne ya kamata mutum ya ɗauka ya riƙe?
Eh, neman ilimi domin kuɗin can ana nema ana taimakon 'yan uwa, babu ilimi babu shirme za a yi ta yi. Don menene ƙarshen ta sai ka waye gari kana taimakon mutane yabon su kake nema. Suna mai taimako, suna mai taimako, ƙarshen ta kana gama aikin ka rushe. To amma su nasu can da suke magana suna magana ne kamar da aka faɗi haka mutum ya tattara komai ya bari ya koma. Shi waɗanda suke tattara suke bari ɗin su kuma za ka ga ba sa karɓan komai a hannunsu. Yanzu mutum gwamna nawa muka yi magana cewar bayan Allah ya zo ya ce maka ga dirhami dubu kaza, ya ce ba na so. Riƙe kayanka. Mai karɓa bai miƙe ƙafa. Kuma har magana kana son maganan ka tayi tasiri ko wa'azi kake, to ya zan baka karɓan kayan kowa. Kuma abin da za ka ci bai gagararka. Sai ka ga me ba ka yadda za ka samu hanyar da za ka samu ka rasa ma ya aka yi aka yi ta. Allah kan buɗe yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Imamu Malik ne shi yana cewa wanda nake karantarwa suna Madina na, amma wanda suke ɗaukar nauyin abinci na suna Khurasana. Ba sa yankin ƙasar Larabawa, a ƙasar Farisa ma can kusan ƙarshe suke. Na harkokinsu suke zuwa. Sai ga ka taɓa abu kaɗan Allah ya masa albarka. Yanzu mutum nawa ne suke raye a masallacin nan tsakanin aikinsu Juma'a. Ran Alhamis suna gona. Juma'a za su ce sai ka ga an waye gari har zakka suke cirewa. Banda kyautar da suke yi. Zakka suke cirewa. Ba zan faɗe su ba, zai sa musu girman kai. Wancan ko yana nan kwana 7 yake aiki, har Juma'a baya zuwa saboda aiki, amma bai iya fidda zakka. Da mudanna yake karewa. Dai rashin tawakkali ne. Saboda haka nan shi kuma tawakkali shine abin da ake magana nan wanda za mu shiga yanzu. Akwai ittikhadul asbabu, amma ba kamar yadda mutane suke ɗaukan shi ba. Yanzu baka ga annabi ya dogara da Allah, amma ya basa na kwana 3 kafin tafi addini. Annabi Musa ya dogara da Allah, amma ya fita ya tarakkab. Dogaro da Allah shine wanda zai yi aure yana neman ɗa. Shine dogara da Allah. Kuma karatun da za mu karanta kenan. Shikenan mun gama wancan. Yanzu mu je ad-darajatu thaniya min at-tawakkuli ithbatu fil asbabi wal musabbabati. Ithbatu tabbatarwa fil asbabi, wato masu aiki, wal musabbabati da aiki. Akwai masu yin aiki, akwai kuma aiki. Daga Hausan da zan iya bashi kenan.
Kafin wannan,
Al-asbabu masu yin aiki.
kafin a shiga wannan ma ɗauko reshe ɗaya na kalmar shahada.
Eh? Ina ne kalmar shahada?
Isbatu.
A ba na ɓangaren, ba irin wancan ne, ba na wajen kalmar shahada ne ba.
Shi ne na ce salon ya ɗauko kalmar kamar shi.
Eh, daidai ba, amma ba nau'insa ne ba. Wancan na kalmar shahada a yi tabbatarwa ne da korewa. Tabbatar da Allah da kore wanda ba Allah ba. Amma wannan abin da ke magana isbatu, wato tabbatar da tabbatarwa menene fil asbabi wal musabbabati. Masu aiki da aiki. Kasan aiki daban da masu aiki. Ko mutum ne zai yi huɗa kuma sannan sai a samu huɗa. Mace ce za ta yi tuwo kuma samu tuwon. Wane ne asbab? Mai yin tuwo. Wane ne almusabbab? Tuwon. To shine. Fa inna man nafaha wanne? Al-asbabu. Wanda ya kore asbabu, fatawakkuluhu madkhulu. Dogaransa yana da naƙasa. Bai zama cikakke ba. Bari in faɗo wanda mutane suka ɗauka da dama tunani na tafiya akan dogaro shine ka bar komai ka zuba wa Allah ido. To ba haka yake ba. Dogaro shine mutum bayan wancan da aka bari at-tawakkulu da at-taslimu da at-tafwidu, to akwai tabbatarwa wajen asbabu da musabbabatu. Don wancan maganan fa iyakacinta kenan kalma nawa? Isbatun fil asbabi wal musabbabati. Nan wani magana za a shiga, wata magana ce da za a kawo ta a yi mata a kawar da ita yadda mutane suka ɗauka ba haka take ba. Shine fa inna man nafaha mene? Al asbabu. Fatawakkuluhu madkhulu. Madkhulu ma'anan shi na ƙasashe ne. Khidajun ko manqusun. Wa hadha aksu ma yadhharu fi badawatir ra'ayi. Wannan akasin abubuwan da ke bayyana a farkon ra'ayi.
Badawa abun da zai ana faɗin abu, abun da za ka fara fahimta a kansa. Ko kuma abun da yake a sarari. Tunda ka dogara da Allah, ka kama Allah, ka saki komai, sai ya nuna babu musabba, babu al'asababu, ballantana musabbabatu su samu. Anna isbat al-asbabi, tabbatar da asbab. Mai muka bashi Hausa? Masu aiki. Ya kadahu fit tawakkuli, yana sukan tawakkuli. Wa anna nafayaha, kore masu aiki. Tamamu tawakkuli shine cikakken tawakkali, kada ka nemi wani mai aiki. Balle ya samu aiki, kawai ka bar wa Allah da zai aiki. Wannan shine mutabadar. Ana ce dogaro, to wannan shekar ka kore duk wani mai aikatawa da aikin gaba ɗaya, ka cire su, aiki zai zo daga Allah. In ka buƙaci tuwo za ka same shi a kwano. Idan ba ka buƙaci ɗa sai dai ka gan shi a ɗaki. Idan ka buƙaci kuɗi sai dai ka gansu a buhu. Shi ne ka dogara. Shi ne mutabadar. To sai dai ba haka yake ba. Wa'alam, ka sani, anna nufatal asbabi, masu kore aiki, la yastaqimu lahum tawakkulun albattata. Tawakkali bai tabbatan musu da dai qata'an kenan. Li'anna tawakkula min aqwal asbabi, domin dogaron nan da ake magana yana daga cikin mafi ƙarfin asbabu fi husulil mutawakkalu fihi, wajen samuwar abin da aka dogara da shi din. Aka dogara za a samar da shi. Fahuwa waye? Ainihin me yake da suna shi dogaro kenan. Kan du'a'i, kamar du'a'i yake. Alladhi ja'alahu Allahu sababan, wanda Allah ya sa shi hanya fi husulil mad'u bihi, na samun abin da aka roƙa din. Du'a'i alladhi ja'alahu Allahu sababan fi husulil mad'u bihi. Fa idza taqada al-'abdu, idan bawa ya kudure anna tawakkulahu, dogaronsa, lam yunsibhu Allahu sababan, Allah bai bashi wani dalili ba linaili shay'in, ga samun abu. Kawai mutum zai samu abin ne kai tsaye daga Allah. Fa inna tawakkula fihi al-mad'u bi husulihi, dogaro cikin abun da ake son a same shi da roƙonsa ne. In kana qaddara hasala, in an kaddara shi zai samu. Tawakkala am lam yatawakkal, kaga dogaro bai da amfani. Da'a aw lam yad'u, ya roƙa ko bai roƙa ba, wannan ba du'a bai da amfani. Mai ce kai tsaye ne Allah ya riga ya kaddara dukkan komai. Wannan zaka ji wari-warin jabariya a ciki. Ka roƙa ba ka roƙa ba, in Allah ya kaddara abun nan zai auku. Ka yi ɗauki asbabu ba ka aiki da asbabu ba, abun da Allah nan a kaddara ta shirya za a kawo shi. To wannan shine dogaro a wurinsu. Wa in lam yaqdir lam yahsul. Tawakkala aidan aw taraka tawakkula sawa.
Akramakallah.
Eh.
To shi a ƙarƙashin wannan tawakkul ɗin, idan mutum ya roƙi Allah abu, to sai kuma ya kasance akwai wani ɗan adam wanda zai zama wasiɗa a kai.
Ba a kawo kai ba tukuna, yi haƙuri yanzu ka gane wanda ake son a rushe gaba ɗaya tukuna. Su wa'innan jama'a ne da suka tafi a kai. Na ce muku dama za ka samu sabaka daga can da aka ce fa inna min nufaha. Na ce muku layi kalma nawa, kalma huɗu ne kawai ko biyar a layi. Ithbatu fi al-asbabu wa al-musabbabatu shi kaɗai ne tarihin. Amma wannan ana maganan wasu ne da suka ɗauki haka. Suka ce dogaron nan ainihin daidai ke da du'a'i. Du'a'i abunda mutum har ya dogara da Ya dogara da Allah kawai, abu Allah ya riga ya kaddara. Ka dogara baka dogara ba zai samu. Kamar du'a'i ne, ka roƙa baka roƙa ba, kaddara ta riga ta samar da shi. Wasarraha haula'i, daga wa'annan har akwai wanda ya fito fili ya ce anna tawakkula wa du'a ubudiyyatun mahadatu. Shi ai dogaro da du'a'i bauta ne kawai, bai da wani aiki ma gaba ɗaya. Bauta ce zalla, lada kawai ake samu da shi. La fa'idata lahum, ba su da fa'ida wanda hissiya illa zalika. Walau taraka al-abdu tawakkula, da mutum zai bar dogaron wa du'a, ma fatahu shay'un mimma qaddara lahu ko qaddara lahu. Wa min ghulatihim, kai daga cikin masu zaƙewansu ma, man yaj'alu du'a bi adamil mu'akhadhati, ba la tu'akhidna in nasina ba, bi mu'akhadhati ala al-khata'i wan nisyani adam al-fa'idati. Wannan du'a bai da fa'ida, sai dai a samu lada kawai. Nan aka kulle tukuna kafin mu je ko ina, sakin layi nawa? Ɗaya, biyu, uku. An fahimta abin da ke cikin sakin layin, don sai an fahimci rikicin za a je warwarewa.
Akramakallah.
Eh?
Ƙarshe wajen gullatu ɗin nan.
Bari mu gina nesa.
Wajen gullatu ɗin nan.
Gulatu, eh.
Ƙarshensa ne ban fassarar shi.
Abinda suke cewa, kaga ba akwai du'a'i ba, rabbana la tu'akhizna. Menene gaba? Aw nasina. Sai ce wannan du'a'i ana yi ne kai, bai da wata fa'ida. Abinda Allah ya kaddaro na kuskuren nan na menene ɗin nan ya riga ya tabbata kawai. Ka roƙa baka roƙa ba, sai dai ka roƙa kila a rubuta ma wani lada. Saboda haka nan adama fa'ida, ai ka san hada ke wa min gulati man yaj'alu ko addu'a bi adamil mu'akhadhati ala al-akhdhi wan nisyani adam al-fa'ida. Man yaj'alu adama fa'idati du'a kenan bi adamil mu'akhadhati ala al-khata'i wan nisyan. Ya fita? To, na'am. Eh? O dama shine ko? To a takaicen ka dunkule karatun, akwai masu cewa ai shi dogaro zalla ne kawai, ainihin abin nan mai yake da suna ma sababi da rashin sababi da du'a'i duk ɗaya suke. Ma'ana ainihin da riƙon asababu da rashin da du'a'i aiki ɗaya suke. Ka ɗauki asababu ba ka ɗauki asababu ba, abin da Allah ya hukunta shi zai auku. Suna cewar ka yi du'a'i ko ba ka yi du'a'i ba, abin da aka ƙaddara zai auku. To, na'am.
Wasu ne suke cewa ba bai kamata a yi addu'a ba lokacin sallah.
A'a, ba su ne ba, ba su ne ba, ba su ne ba, ba za mu yaba musu wannan ba. Ba su ne ba, wa'annan mulhidai ne na sosai. Wancan yan ƙanana alaki ne. Wancan ba su yi nesa irin nisan wa'annan ba. Eh, wannan kwata-kwata suna ɗaukan ainihin du'a ma bai da amfani. Su ko ba suna cewa ba su amfani ba, kawai dai wani abun su ne. Eh.
Sun yi kama da 'yan ƙadariya.
Yawwa, sun yi kamata kadar jabariya dai ko? Jabariya. Eh to, kadariya ma suna da wari-wari haka, cewar mutum ke tsaya yi abunsa.
Kan nan sakin layin ba a fahimce shi.
Wanne?
Wa min gulatihim ɗin.
Min gulati din? Ai jama'a ne daga can. Misali akan samu mutane ai da ra'ayi, wani ra'ayin za su tsallake jama'a ma a cikin mutane. Ba su ne gulatu ba?
Eh.
Gulatu a kowanne wanda sun tsallake iyaka. Shine mai nama ne yake ne? Wasarra haulai ko? A ina ne gulatu ma ne tukuna?
Man yaj'alu du'a bi adami mu'akhadhati na ƙarshe.
Na gan shi, na gan shi a kusa da layin ƙarshe. Wa min gulatihim. Kaga wayannan jama'an kenan. Man yaj'alu du'a bi adamil mu'akhadha. Du'a'i kada a kama mutum in yi kuskure ko ya manta, ina sanya shi bai da fa'ida.
An gane.
Shine mutum ba muna roƙon Allah kai kama mu da abin da muka manta ba, da abin da muka yi kuskure ba. Ina ce bai da wata fa'ida. An ka riga kai kuskure, Allah zai kama ka da shi. Ko ka roƙa wannan wani roƙo ne, abu ya riga ya auku, an gama maka maka. To larabcin zalla, an gane larabcin zalla a makarantawan fahimta cewar fa inna min man nafaha, kuna sanin wakilin suna.
Fatawakkuluhu madkhulun. Al asbab kenan. Wa hadha aksu ma yadhharu ko? Hadha aksu ma yadhharu fi badawati ra'ayi. Anna ithbat al asbabi yaqadahu fi tawakkuli. Ko? In ka tabbatar da kaman ainihin ka tashi kana nema ya soki tawakkalinka. Wa anna nafayaha ainihin asbabu din kenan tamamun tawakkuli. Ai wannan a fili yake. Kuma akwai wanda suke wannan a ilmance da wanda suke wannan a jahilce. Da ilimin amma na bata.
Har yanzu ban gane abin da ake so a tabbatar ba.
Abinda ake so a ce raddi ake so a yi wa waɗannan jama'a in ka gane abin da suke so su tabbatas. Eh, ai sai ka gano kuskuren jama'a kafin a yi musu raddi ka gane. Ka gane? Ai kaga sun saba da wancan cewar ainihin daga cikin tawakkali akwai tabbatar da asbab wal musabbabati. Suka ce babu shi. Ka gane? Ba an ce babu shi a tabbatar da shi babu ne ba. Wanda suka ce babu shi ai sai mun ji dalilansu, mun ji maganganunsu kafin a iya ba su amsa. Ka gane inda aka nufa? To aka ce wa alam, kaga ana ma gargaɗi kenan anna nufatal asbabi la yastaqimu lahum tawakkulun albattata. Ko? Cewa li anna tawakkula min aqwal asbabi fi husulil mutawakkil fihi. Kaga wannan ai magana ce mai kyau. Fa huwa kaddu'a'i me tawakkali alladhi ja'alahu Allahu sababan fi husulil mad'uwi bihi. Fa idza taqada al-abdu, wancan magana nasu kenan mara kyan, anna tawakkulahu lam yansibhu Allahu sababan, tawakkalin da yake Allah bai sanya shi wata hanya linaili shay'in. Fa inna tawakkula fihi al-mad'uwa bi husulihi, tawakkalinsa ga abun da yake nema samuwansa, in kana qad qaddara hasala hasala, in kana qad qaddara hasala, in har an riga an kaddaro shi ya dogara bai dogara ba abun nan zai auku. Tawakkala am lam yatawakkal. Kaga kenan ba a sanya tawakkali wata hanya ta samun cin nasara ba.
Kan larabcin ne dama bai fito.
Eh?
Larabcin nan gurin ne bai fito ba.
Eh, me?
Fa'iza taqada al-abdu.
Fa idza
Eh, nan fa'iza taqada al-abdu.
Fa idza ataqada al-abdu, fi'ili da fa'ili bai bayyana ba.
Na'am. Na'am.
Anna tawakkulahu shiwa.
Na'am. Shi ba.
Ai kai aka tambaya, kai zaka dinga ba da amsa.
Na'am.
In ba inda ba gane ba, lam yamsikhu Allahu sababan. Allah bai sanya wannan tawakkali wata hanya linaili shay'i. In mutum yana da ƙudurin wannan a ransa. To in wuce?
Na'am.
Fa inna tawakkula, kaga a wurin mai wannan ra'ayi. Fa inna tawakkula fihi ko? Tawakkula fihi. Tawakkuli a wurinsa almada'uwa bi husulihi, abin da yake so a same shi ta hanyar tawakkulin shi a wurinsa bai da amfani. In kana kada kaddara abun, in an riga an kaddara abun, hasala abun da zai auku. In har an kaddaro shi ya dogara ko bai dogara ba zai auku, shine tawakkala am lam yatawakkal. Khalas.
Ya fito.
Da'a aw lam yad'u. Kaga ya hada ya kwaɗe da du'a'i da tawakkali kwana ɗaya. Wa in lam yaqdir lam ya wa in lam yuqaddar abun lam yahsul. Tawakkala aidan aw taraka tawakkula. Ya dogara ko bai dogara ba abun ba zai auku ba. To shikenan wannan maganan an gama ta, sai dai bayanin nau'i nau'in su ne.
Akramakallah. Su suna son kore sababu ne.
Su kore sababi da tawakkali gaba ɗaya, tunda sababi shi ne tawakkali, kore shi gaba ɗaya, da sababi da du'a duka sun kore shi. Wasarraha haula'i anna tawakkula wa du'a. To me matsayin su? Ga su a cikin Qur'ani, ga ayoyi du'a masu cewa ai du'a duka suka ce ubudiyatu mahdatu. Me? Du'ai da tawakkali. Saboda haka nan ibada ce zalla, la fa'idata lahuma.
Suwa du'a'i da tawakkali illa zalika kawai sai dai ibada. Walau taraka al-abdu tawakkula wa du'a, da ma mutum zai daina tawakkalin ya daina du'a, in ma fatahu shay'un mimma qaddara lahu. In aljanna ne zai same ta. In wuta ce aka kaddara to shikenan zai shige ta. Kaga wannan ya koma ainihin kadariya jabariya. Sai aka ƙara hatta wannan du'a'in da ke cikin Ƙur'ani suka ce bai da wani fa'ida. Gulatihim man yaj'alu du'a bi adamil mu'akhadhati ala al-khata'i wan nisyani adam al-fa'idati, bai da fa'ida ba kamar wancan na sama ba, la fa'idata laha, wannan ma haka. Matsalan nan kuma ta mun yi ta a adda'u wad dawa. Haka ne yawwa bello ka tuna. An yi ta adda'u wad dawa inda ya zube su ya biyo ya musu kwatsa-kwatsa ya kawar da su, banda su ma akwai tafirkan da ya kawo. In ka dubo adda'u wad dawa wajen du'a ya kawo wannan matsalan. To yanzu dai ga matsalan kuma ga gani kamar an fahimce ta. A yanzu sai mu je menene matsayar Ahlus sunna da wannan ra'ayi. Wa jawabu hadha al-wahm al-batili, kaga abin da ya kira shi. Jawabin wannan ɓataccen wahamin an yi ƙala fi qismi ko qismin thalisin ghairi ma zakartum. Ai akwai kashi na uku wanda ba ku kawo shi ba. Akwai kashi na uku min al-qismaini lam tadhkuruhu. Wannan wanda ya kamata ku kawo wa huwa al-waqi, kuma shine gaskiya. Ko ka kawo wannan guda biyu ko ka ki kawo na ukun can. Wa huwa gashi nan shi wannan kashin na uku. An yakuna qada bi husuli shay'i inda husuli sababihi min at-tawakkul wad du'a. An yakuna shine ya kasance qada, Allah ya yanke hukunci da samun al'amari idan aka samu sababinsa na tawakkali da du'a'i. Wato Allah na yin hukunci ko lokacin da aka samu biyun nan, tawakkali da sababi ko shine tawakkali, sababi da min sababi ko sababin shine tawakkali da du'a'i. Ka aikata sababi shine ainihin na tawakkali, mai nuna tawakkali sannan kai du'a'i abu zai auku. Kuka ki kawo wannan na uku kuma shine daidai. Wancan magana ce wani masu cewa ainihin in an kaddara ka roƙa ko baka roƙa ba, ka ɗauki sababi ko baka ɗauki sababi ba, abu ba zai auku, wace ba haka ba ne ba. Allah ya zartar da hukunci ne ta hanyar sababi. Sababin shine tawakkali da du'a'i. Ina fata ai an warware ma matsalan gaba ɗaya. Ko an fita daga taɓan da aka shiga. Allah ya zartar da ainihin samun abin da ake nema. Allah ya zartar da samun abin da duk ake nema in aka samu mai sababi. Sababi kuma shine tawakkali da du'a'i. To shikenan abu zai auku. Amma in babu sababi babu du'a'i to abu zai auku ba. Allah ya ɗora sababin aukuwan dukkan komai, abin da duk ake nema sai an aikata sababi, ainihin shine du'a'i da tawakkali ko tawakkali da du'a'i. Da ka an fita mushkila. Fa nasabar du'a wa tawakkula, Allah ya kafa du'a'i da dogaro sababai ne. Du'a'i da dogaro hanya ne guda biyu li husulil matsalubi. Ai an fita wancan taban. Wa qada Allahu bi husulihi, kuma Allah ya zartar da aukuwansa. Qada Allah ya zartar da aukuwansa idza fa'ala al-abdu sababahu. Har dai bawa ya aikata hanya sababi. Fa idza lam ya'ti bis sababi ra'aytu, idan har mutum bai zo da sababi ba, imtana al-musabbaba.
In bai zo da mai aiki ba, to aiki ba zai samu ba. Isa dama sababi aiki, asbabu jam'i masu yin aiki. Har mutum bai aikata a ainihin mai yake da suna abun nan ba, sababi ba, in lam ya'ti bis sababi, to imtana'a al-musabbabu. Haka Allah ya gudanar da halittarsa gaba ɗayanta. Komai yana aukuwa ne da sababi. Sababi shine tawakkali da du'a'i. Saboda haka nan har ba a zo da sababi ba, to kuwa aiki ba zai samu ba. Wa hadha kama qada bi husulil waladi, kamar yadda Allah ya yanke samuwar ɗa ba sai da sababi ba. Idza jama'a ar-rajulu man yahbiluha, idan mutum ya tara da matar da yake mata ciki, fa idza lam, in ya sadu da ita, man yahbiluha, fa in an yaka za a iya samun ɗa inda rabo bayan du'a'i da tawakkali. Fa idza lam yujami lam yakhluqil walada. Mutum ɗaya ne aka yi da karɓul ada, Annabi Isa. Sai ko Adamu da aka yi shi ba uba babu uwa. Sai Hawwa'u da aka yi da uba babu uwa. Shikenan wannan wa'annan kuma kharqul ada ne. Kharqul ada ne, amma duk sauran halittu suna samuwa ne tsakanin uwa da uba. Sannan qada bi husuli shabai idza akala. Ya riga ya yanke hukunci samuwan ƙoshi idan an ci abin da ake ƙoshin. Lokacin da ƙarar kwana ta zo za a ga cin ba zai yiwu ba. Hatta jijiyar da za a tura mutum abinci akan neme ta a rasa. Ko ina aka huda abun nan ba zai shiga ba, kwana riga ya ƙare, mutuwa za a yi. Abin da mutum yake ci da kansa, a bi a laluba a samu wani kororo da za a tura abincin ya je can ya ɗan yi aiki zuwa wani ɗan lokaci, shi ma sai a rasa shi. Warrayu ƙoshi irin na ruwa idza shariba. Ka kenan duk abin da ƙoshi ba zai samu ba sai da sababi. Sababin shine sha. Ƙoshi na abinci ba zai samu ba sai da mai, sai da sababin ci. Idan aka samu aiki sai a samu ala ma'aikaci ko sai a samu aiki. Nan wanne ne sababa ciki? Ci. Wane ne musabbab? Ƙoshi. To kaga nan fa idza lam yaf'al lam yashba. Idan har mutum bai ci ba, ba zai ƙoshi ba. Walam yarwi, in bai sha ba, ba zai ƙoshi na ruwa ba. Mu da ruwa da abinci sunansu duka ƙoshi. Wa qada bi husulil hajji wal wusuli ila Makkata idza safara wa rakiba tariqa. Ya yanke hukunci samuwar hajji da kaiwa zuwa Makka sai mutum ya yi tafiya, shine sababin. Wa rakiba tariqa. Amma da mutum zai zauna a cikin ɗaki ce ya dogara da Allah, ya dogara da Allah, bai aikata asbabu ba, in zai shekarun Annabi Nuhu ba zai fita je can ba, sai ya samu sababi. To saboda haka nan dogaro da Allah yana cikin ainihin abun nan. Wannan dogaro nan da Allah ba sai ba na ce ke kawo shi ba. Arziki an riga an raba shi. A rabon ka za ka same shi, ka wahala ko baka wahala ba. Maganar da muka ne, sai ka wuni kwana 7 kana aiki, amma kuma baka wuce rabonka. Sai ka tsaya, ka tsaya ka yi iya abin da ya sauka ka duk ibadodin ka je ka yi, sai ka ga Allah na tafiyar da kai, abin da zai baka zai baka shi. Fa idza jalasa fi baitihi, da zai zauna a gidansa, lam yasil ila Makkah. Sannan nan an tafi duk wannan shimfiɗar da ake yi akwai inda ake son aje lahira. Wa qada bi dukhulihi aljannata idza aslama. An yanke shigarsa aljanna in ya musulunta.
Kaga musulunci shine me yake da suna asbabu. Musabbab dukhulul janna shine musabbabin shiga aljanna. Don wanda bai musulunta ba, ba yadda za a je aljanna. Wa ata bil a'mali salihah, bayan musuluncin la budda bil a'mali salihah. Fa idza taraka al Islama, in mutun ya bar musulunci, ya bar asbabu, lam ya'mal salihati, bai aikata, lam yadkhulha abadan. Ta yi matsala an warware ta ko? Isa nake ta na tsaya muka can ku mu fahimci wancan me suke so su ce. Su suna cewa in an kaddara mutum zai shiga kenan, in wannan ne ya yi aiki ko bai aiki ba zai shiga. In an kaddara ba zai shiga ba, ya yi aiki ko bai aiki ba zai shiga ba. Ai wannan kaga ba ya adalci ba.
Ya.
Wannan jabariya ce.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Haka kenan malam, sun rushe aiko da Allah manzon Allah kenan.
Eh, su ba kaman ba amfani aiko manzonin Allah. Ai cewa suka ce an aiko su ne li halika man halaka an bayyinati wa ya haya man hayya an bayyinati. Fa inna ma qalahu munkiru wal asbabi. Kuna nan? Abinda masu kyaman asbabu suka faɗe shi, an ya taruka kullum min ha'ula'i sababal muwassili min ha'ula'i sababal muwassila, an ya taruka kullun ainihin min ha'ula'i as-sababal muwassila, ainihin ya bari daga wa'annan mutane kowanne daga cikin wannan su bar sababin da zai kai su. Ai kaga mutum nawa aka faɗi? Akwai ci ko?
Eh.
Akwai sha,
Hajji.
akwai hajji Makka, akwai haihuwa kafin su duka ko?
Haihuwa.
To abin da kaga wa'ancan ba wanda ba su yarda da asbabu ba, a daina wa'annan duka, a tsaya kawai Allah zai yi abin da ka ku an saba wa sunnatullahi. Magana ta fito fili. To an ya turka kullum wanda aka faɗi bin ha'ula'i, me za su bari? Asbabal muwassila, hanyar da za ta kai su. Wa yaqulu, yana cewa in kana qadali, to in an ƙaddaro min wasa baka fil azali husulal waladi, tun tuni a ƙaddara an riga tun azal, tun kafin a yi sama da ƙasa, an ƙaddaro min samun ɗa, washe ba'a da ƙoshi, warrayya wal hajja wa nahawiha wa nahawaha, fala budda an yi hasula ilaihi, dole abin ya samu gare shi ko? Tunda sun kore sababi cewar kawai an kaddaro dole abin ya auku. Wannan tawakkali muna yin sa a addini a Hausa, amma ba ma yin sa a kanmu. Mutum ya samu in dai bai da abinci zai je nemo abincinsa, ko i nemo ta bara, ko i nemo ta ƙwace, ko i nemo ta sana'a zai je nemo. Amma harkan addini sai a ce a bari Allah zai yi, ko mu bari Allah zai kawo lokaci, Allah zai yi abu. Kaga wannan da dama a harkan addini mu Hausawa mukan ce Allah ne zai yi. To amma ai an san da wayan biri ake ɗaure shi a gindi. Ai kaga dole ne mu tashi, idan muka tashi za mu ba mu muke ba. Wannan ya kawo, wannan ya kawo, asbabu ne. Wannan ya fincino, wannan ya fincino, wannan ya tashi daga gidansa, wannan ya kawo kaza, kafin a jima sai kaga Allah ya yi mana shi. Idan Allah bai kaddaro mana ba, ko mun tara watsewa zai. Ba mun taɓa tare 700,000 ne? 750,000 muka tara sa, muka sai fili, muka biya malam, sai abu ya juye. Saboda Allah ya kaddara ba wani za mu yi masallaci ba. Kawai wasu mutum biyu suka fara faɗa tsakaninsu. Ɗaya ce fili na ne azzalumi ka je ka sayar, don haka na kai ka ƙara. Aka je wajen ka zubda za a je yaya za a yi masallaci, suka ce a'a, nan ba ku ne da matsala, fili akwai rikici a kai. An kawo takardu guda biyu, kowanne gwamna ya sa hannu, da haka nan ku bari a gama wancan rikici. Muka tuntuɓi wanda ya zo ya dafe filin daga baba, ya za a ce ni ba ruwana da ku. Wanda ya sayar muku ne azzalumi.
Shi kuma wancan wanda ya sayar mana, in aka kawo takardar ƙara, sai ce an yi ƙaran filin ku, ga ta takardar. Muka yi shiru, muka rasa da wanda za mu yi faɗa. Mu ɗauki takarda mu je kotu, ce ai ba da ku ake shari'a ba, ga wanda ake shari'a da shi a can. Kuma kowanne in aka kai takardar sai an samu sama da wata kafin a yi magana. Kaga haka za mu zauna har mu ƙare ba za a yi masallacin ba. Muka yi shiru, muka ce haka ne, haka ne, ta mu koma ga Allah. Muka ci gaba da du'a'i da roƙon Allah, muna koke-koke, muna du'a'i, can sai Allah ya kawo hanya. Hanyar ma yayin da ya kawo ta, tsakani da Allah ina ƙinta, amma ina fariya da faɗinta. Wani bawan Allah ya zo same shi ce, kai, zaman ka a cikin gari bai dace da kai ba, ka koma ƙauye. Sai na ce to ƙauyen da zan je in samu fili ne ƙauyen shara? Ya ce to ina da wasu fulototi guda kaza. Je ka yi mitin da mutanenka. Ya rabu da shi. Bayan mun cire 700,000, ban taɓa ganin su ba hannuna, 750,000 da 50,000, in je in zauna sake sayan wani fili, shi ma na san abin da zai auku. Ya yi shiru. Kuɗin nan mun tara su da taro da sisi, yankan farce, mai ƙodago. Akwai mutumin da ya sayar da gidansu na gado a Zaria, ya ɗauko wajen 50,000 ya zuba a ciki, sama da shekara 30 da ta wuce, 50,000. Mutumin nan ya dafe. Muka tsaya muka yi tsoro-tsoro. Kowa yana kwana da baƙin ciki yana tashi. Sai bayan wata ɗaya, wata biyu, ya ce baka ce min komai ba har yanzu. Ya ce to ai na kama so san wuya na ina cewa ai to ai kuɗin ne babu. Ya ce kyauta na bayar. Na ce inna lillahi wa inna, ai ka ce min kyauta ko ba su karɓa ba, ai ni na karɓa. A ina wurin yake daidai yanzu muna gama karatu na biyo shi muka zo wurin nan da daddare. Ba kowa. Muka zo muka duba muka gani, ya ce kaga daga nan zuwa nan yanzu wurin ba zai gano ba da daddare. Ce an gama, mu je a rubuta takarda. Ya ce takardun me za a rubuta? Takardun zan baka gaba ɗaya. Shi kenan dalilin muka kwaso muka dawo nan. Muka shiru muka fara aiki kawai sai da ga cikin masara ga gini ya ɗaga. Ana ta mamaki. To an je an yi gini, yanzu nan za ku dawo? Wannan wurin za su dawo? Allah ya ji kan Adam mai littafi. Wannan wuri ya ɓata masa, amma kuma yanzu ina murna da wuri. Ko Adam? Kullum sai na yi maganan ka a zuciyata da cikin jama'a ma. Malam muka tare sai gashi yanzu muna gode wa Allah da ya koro mu daga can. Don in a can ne ba yadda za mu samu irin nan wurin. Ko rabinsa bai samuwa. To saboda haka nan wannan kaddara kaga akwai asbabu. Ba zama aka yi ba har Allah ya kawo mun da ana nema, ana nema, can ya cije, nan ya cije, iyakacin sai dai a yi surutu. Shi kenan ba wanda ike shi ne dalilin yin wurin, babu shi. Ni ma ba roƙa na yi ba, kawai zuwa ya ce ina da filaye guda kaza. Na ɗauka saye za a yi. Na ƙi sayan. A ƙarshe ce to ai kyauta na bayar. Ce a kyauta ka bayar? To ai wannan ba sai an yi mitin ba. An gama karɓa tuntuni. To wannan kaga wannan asbabu ne, an ɗauki asbabu ana ta tai, amma musabbabatu da suka tashi zuwa har da ƙari. Wancan kuɗin 700,000 ɗin can da hamsin sai da aka karɓo su, amma an fi shekara 10 ana shari'a. Amma an karɓo su, ko kwandala ba ta ɓata ba.
Yanzu aka yi foundation asibiti.
Eh?
Yanzu aka yi foundation asibiti kenan.
Eh, sun ɗan shiga ciki lokacin da dai ana ta dai samo su ne ainihin suna zuwa dai takewa yake magana ma ina inda suka kawai an tarwatsa su ne a ciki tun daga aiki ba iyaka. Duk abin da ya taso shi ne kawai za a wurga su a ciki. Ina ma ne wurin? Murna ma ta ishe ni.
Budda an yasta'id fa inna
Eh? Sakin layin za ku faɗa min ko baya na dawo.
Sakin layi na
Eh?
sakin layi.
Fa inna ma qalahu munkirul asbabi an yataruka kullum ko min ha'ula'il asbaba almuwassila. Na wuce wannan. Wa yaqulu in kana qada li wa sabaqa fil azali hasala alwaladi. Ko? A wancan kenan. Washaba'a wa hasala rayya wal hajja wa nahawaha. Fala budda An yasila ilaihi. Nan ila ne amma ilaihi ne, dole akwai hawo. Taharraka, taharrakta aw sakanta, in ji su fa wayancan. Kaga jabariya ne. Wa tazawwajta aw tarakta. Safarta am aw qa'atta. Kaga wannan magana nasu ay zahiratul wahmi kama zakaraha. Shikenan kaga wancan amsa da sai dai kun je kun yi duba wancan maganganun su da kyau ku haɗa da wannan, don ba za mu tsallake ba sai gurgudo dai mun ga mun dan fahimci wani abu. Tunda abu ne labudda minhu. Yaqulu an haula'i Ibnul Qayyim. Ko? Ibnul Qayyim na magana akan wa'annan jabarawa. Fa hal yu'addu ahadu ha'ula'i min jumlatil uqala? Ana ƙirga a ɗayan wa'annan mutane daga cikin masu hankali, ko akwai wani mahaluki da zai ƙirga wa'annan cikin masu hankali? Masu ce me?
Ko babu sababi.
Babu asababu ko?
Babu du'a'i.
Babu maganan du'a ma babu, amma dai asbabun yake magana zalla. Wancan du'a ya shigo na an cire shi aje shi gefe guda. A ƙirga wa'annan daga cikin masu hankali. Saboda haka nan ko duk wani mai adda'u wadda wa'u ya sake zuwa ya duba wannan matsalan. A can du'a'in aka yi magana zalla, a nan ko an yi maganan asbabu ne. Wa halil baha'imu illa afqahu minhu. Ai dabbobi ba su kasance ba face sun fi shi fahimta. Eh? Dabba ta fi wannan. Ga tsuntsu can. Ko yana kwana yana tashi me mane
Yaghdu khimasan.
khimasan, yana tashi khimasan, ya gado khimasan wa yarahu bitanan. Ya kaga dabbobi sun fi wa'annan. A wanda ya ce ko ya ci ko bai ci ba zai koshi. Dabbobi sun fi wa'annan, tsuntsaye sun fi wa'annan da nassin hadisi. Suna fita kundunsu babu komai a lafe, za su dawo kundunsu a cike. Ga sammako da suke, akwai dai fikihu akan fitan tsuntsayen nan da wuri. Wani abu ne da ya kamata har manzon Allah ya faɗakar akan fitan tsuntsaye, irin sammakon da suke da yadda suke dawowa da samu. Akwai wani abu a ciki tunda annabi ya yi magana. Kafin annabi har 'yan jahiliya mutum na kirari ce shi ba rago ba ne ba. Wa qad iktadi wa tayru fi wukunatiha bi munjaridin qaidil awabidi haikali. Har tsuntsu yana riga shi tashi. Ya kuwa duk wanda ya tsuntsu ya riga shi tashi, wannan matacce ne. Sai dai ba a son faɗin irin wannan magana. Saboda mun riga mun shirya mutum sai ya yi baccinsa zuwa 10 ko zuwa yadda ya samu. Allah ba shi fita buga-bugansa da rana. Mai buga-buga ne ba. Ina malam Mako, Allah sa ina nan. Ƙarfe nawa kake fara aiki? Ina ganin ka yi. 9, 11 mako. Ya wuce 9. To duk Allah ya za a yi albarka. Ya za a yi a samu abin da ake nema? Ya za a yi mutane su yi aikin da har za a iya samun riba a wannan aikin? Sai dai a samu na abinci. Mutum ya kama aiki 11, kai ahalus sunna, saura kwata na yi an kira sallah. Duk matse lokacin ku da luran ku da tsantsenin ku ba ku yi asarar lokacin da yawa, saura kwata an kira sallah. A je a yi sallah a dawo ɗaya da wajen kusan rabi. A ce ba za a ci abinci ba, ai sai cin abinci. To ai ko sai da dawo wajen 2 ko? To an dawo biyu an fara aiki, in dai kai Ahlus sunna ne, to wajen 4 saura kwata za a kira sallah. A koma a yi sallah, sannan kila a yi sallah na a koma 4 da kwata yana da wuya ma sai dai 4:30 kafin a koma bakin aiki. Daga nan mazaje za su fara tsaki, tun safe mutum na aiki. In an ce a sake kwaɓi, ce tun safe mutum na aiki, to a yi kwaɓi daidai yadda in wannan ya ƙare dole sai da tashi. To in katakon ne yaushe ne za a yi abu na in aka tada guda ɗaya ko tada guda, ban san ɓangare ɓangaren katako ba, na fi sanin gini.
Sai kaga muskila ta faru, dole ne mu zauna kullum sai dai a yi abin da ake cewa riga fari da kyar kuma ga tsiya tsiyar fa. Don haka nan asbabu dole ka kama asbabu. Asbabun nan annabi ya faɗi wanda suka ce babu asabu dabbobi sun fi su. Hatta masu hankali na jahiliya suna ba wa lokaci mahimmanci, suna ba wa nemowa mahimmanci. Sannan kuma bayan nan in ka duba annabi ya magana da za ku yi dogaro irin dogaron tsuntsu. Kaga kenan ya yi daidai in kuka ɗauki asababu, ainihin Allah yana zartar da abun da duk kuke nema daga asababu. Ko haka magana take kalma da kalma. Faman ankara al-asbaba lam yastaqim minhu tawakkulu. Dogaronsa bai miƙewa. At-tawakkulu lam yastaqim minhu. Walakin min tamami tawakkuli, yana daga cikin cikatun tawakkuli adamun rukunu ilal asbabi. To har yanzu kuma mutum ba zai kama ya dogara da asbabun ba. Neman ba shi ne ba, sai Allah ya ba da. Zafin neman bai kawo samu a neman, amma kada a yi nema mai zafi har a bar sallah saboda shi, a bar addini saboda shi. E, za a nema, za a yi addini. Illa an tashi neman, a nemi lokacin nema daban, lokacin addini daban. Daga inda aka haska fitila, tun daga ganin alaman fitilan alfijir kenan. Wannan haske da idan nau alfijiri ne, to sai kiran sallah, hayya ala salat, as-salatu khairun minan nawm. Ana gama sallah, an gama yi wa Allah kirari, sai dubawa ina aka nufa. Amma ba za a yi sallah a koma a kwanta ba. Neman ilimi za a je a bazama, aiki kuke da shi a bazama, gona ake da ita a bazama, kai ko kasuwar aje a buɗe a gyaggyara. Wannan shine darajan me yake da suna tawakkali guda biyu ko? Daraja ta farko at-tawakkulu wat taslimu ko thumma tafwid. To an yi bayanin su. Martaba na biyu ithbatun fil asbabi wal musabbabati. To kaga wannan da gani ya kawar da abun da muke tunaninsa tawakkali ne. Domin abun da muke tunaninsa tawakkali kawai ka bari Allah zai ma. Ka bari Allah zai ma. Allah zai maka, amma ta dalilin wannan haka Allah yake. Na'am.
Malam, ta yaya za a ba da misali ta gefen ɗalibin ilimi, ɗalibai?
Eh.
Eh, ko za a iya ba da misali ta wannan?
Eh, shi ne ai misali ne ba gani ana gama sallah asubahi sai karatun asubahi inda zaka kwana kana karatu. Wani ya tashi daga ƙarfe 4 zuwa 6 na safe, ƙarshen ta sai karatun da fi naka. Ai da asuba nan ne lokacin da ƙwaƙwalwa ta fi washewa. Baka ga philosophers na duniya da suka tashi halaka jama'a ba, da yaushe ne ake labari? Da safe. Saboda duk labarin da ka ji shi ka tashi daga bacci ya haddatu a kwakwalwanka. Da haka mai neman ilimi wancan duk lokuta ne na abun nan, amma kaga aka ce maka da asubahin nan, kaga ka kwaso yankin dare kila daga 2 zuwa asubahin nan, to lokacin lokaci ne. Lokaci ne da ƙwaƙwalwa take a washe. To sai kuma da yamma. Da yamma shi ma tunda an yi ɗan bacci rana an miƙe an yi ƙailula, to a lokacin nan ma ƙwaƙwalwa washe take. Kaga lokacin da ake maimaita labari. Lokacin nan ake fita filin ƙwallo ga masu karatun sana'a. Lokacin nan ne yara suke ta tafiya abin nan su zauna su yi nazari ba za su yi a lokacin ba sai dai guje-guje. Idan aka dawo an yi tikis ba abin da ya rage sai bacci. Shikenan yanzu aka ga wannan duk bai ishe su ba sai ga waya. Ita kuma duk inda ka gaji aka buɗe waya za ka je ka sayau. Kaga shikenan mutum ya zamo dai mutum a wannan duniya a wannan layin ba za ka zama mutum ba. Sai dai mutum ya ci gaba da zama mutum mutum.
Ya fito ai. Ad-darajatu thalitha, martaba ta uku ta tawakkali. Rusukhul qalbi fi maqami tauhidi tawakkuli. Girkuwan zuciyan a fagen kaɗaituwan tawakkali. Mutum zai yi ittikhadul asbabu, amma asbabu ba su suke ba. Ai sa aka ce za a haɗa shi da du'a'i. Du'a'i ai ba kalmomin ke aiki ba, ma'anan kalmomin ke aiki. Mutum na neman Allah ya sa masa albarka ga abin da yake aikatawa. Sannan ga asbabu ya ɗauka, to za ka ga kuwa Allah na ajiye masa lahira, na ajiye masa duniya. Tun daga duniya zai fara ganin alamomin lahira can tana ɗan tafiya, sai dai ba irin yadda yake so ba. Fa innahu la yastaqimu tawakkulul abdi, dogaron bawa bai miƙewa hatta ya sahha lahu tauhiduhu, sai ya kaɗaita wannan dogaron. Domin kaga ai daga wajen ta maganan ittikhadul asbabi, wasu da suka bi asbabi sai suka zame. Ba su ne har suka juya suka zama kadariya ba, suna ganin kawai mutum ke sama wa kansa abu. In ma ka tsaya kai ka samu ko ka bari ka halaka. To ba haka ne ba. Duk neman ka Allah ba zai baka ba sai abin da ya kaddaro maka. Da don haka nan ana aikata asbabu, amma ba ku kuke aikatawa ba, ba mu muke aikatawa ba, Allah ke aikatawa. Kamar wancan maganar da muka faɗi ɗazu ai namu wanda ya auku a kanmu gaba ɗaya. An yi asbabu, amma asbabun nan ba su ne suka yi aiki ba, Allah ya yi aiki. Don tun daga gani ma inda mu ne inda muke so can muka nace, can muka tara ƙarfinmu, can muka tara tunaninmu, can ne burinmu. Ko du'a'i za ka yi ba kowa ike yin du'a'in Allah ka ba mu mafificin sa, cewa muke ji Allah ka ba mu filinmu kawai, Allah ka ɓato mana filinmu. Duk du'a'in da muke kenan. Ko wani za mu ce mana da ka yi samu a du'a'i mun sai fili an mana wani makircin da ba mu san inda ka kulla shi ba, ka yi ma du'a'i Allah ya mana maganin ya fito, ko da faɗa za a yi musan sililin da za mu bi. To wancan ko faɗan za mu yi bayan da za mu bi, da wa za mu yi faɗa? An riga an haɗa mugunta a tsakiya. In ka nufi wa'ina ce ba da ku muke ba, mu ina ruwanmu da ku. Ka je wajen wannan ya ce ba abin da ya dame da ku, ai ni bari he na yi maganin wancan tukuna. Muka tsaya muka shiru, Allah sai ce ga yadda za a yi, kawai sai buɗa mana tunda ya ga manufanmu, ya tausayawa masu daraja daga cikin mu, yayi aka ce mana ga wuri na bautan Allah za ku yi, eh to shi kenan ko koma can. Muna karatu irin wannan karatu, wasu a waje suke, ruwan ya zo yana dukansu. Yana dukansa, sai dai wani ya kwamace kawai tun da ruwa ya barke sai mai littafin sa ku same shi a ciki. Ni zan dinga ji daga alabashin na je gida na yi nazari. Ruwa na dukan mutane muna tsaye. Yau gashi nan mun samu masallacin da sai da masu gadi, in ba ka ba yara sai ta tsallan kwado a ciki. Gasu nan in ya duba ya duba ya ƙasar sai fitar da gudu yana ihu yi nan haka sai an kama shi. Ku ta faɗa kuma yanzu faɗan da aka koma kenan. Ana gama karatun nan ba sa abin nan ka ga wani na juyawa mirgin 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 mirgin. Kai a masallacin kake haka, a can wurin ya za a yi ka samu haka? Ka ma samu cikin masallacin ya ka gode. To saboda ka Allah ke yi, dole ba a kama asbabun sai an yi burki, in ba haka ba kuma sai a koma a yi na ƙaruna. Utituhu ala ilmin indi. Na samu abun bisan na da ƙwarewa, ina da gogewa, na yi amfani da masu fasaha, na yi amfani da masu ƙwaƙwalwa, don haka nan kaga na samu wannan shine hikima. Na aika ba ka da wata hikima, ba ka da wani ƙoƙari. Kawai ka dai bi yadda Allah ce kuma Allah ya buɗa ma. Bal haqiqatu tawakkuli, gaskiyan tawakkuli shine tauhidul qalbi, sai ta zuciya wuri ɗaya. Wato Annabi Ibrahim kenan, hanifiya. Fama damat fihi ala'iqu shirki, muddin akwai alaka wani rataye na shirka, fatawakkuluhu ma'lulun. Tawakkalin yana da naƙasa har akwai inda mutum ya kama madakhulun. Wa ala qadari tajridi tauhidi, daidai da Kaɗaitar da tauhidi, takunu sihhatu tawakkuli. Ingancin tawakkuli zai kasance. Fa innal abda mataltafata ila ghairi llahi, bawa duk lokacin da ya waigi wani Allah, akhadha zalikal iltifata shu'ba. Wannan waigen ya zama wani reshe min shu'abi qalbihi, daga ressan zuciyarsa na naƙasa na shirka. Saboda kanan ba a kallon kowa. Wannan asbabu ba a dogaro da su. Ana aikatawa ne saboda haka Allah ya ce aikata. Za ka je ka sari daji, ka kafce, ka yi kaftu, ka fesa maganin ciyawa, ka kashe, ka shuka, ka dawo gida ka ce Allah ka yi amfani. Allah ka yi amfani, Allah ka ba mu amfani mai gaba mu duniya damina mai albarka, ce amin. Saboda me? Ka yi shuka, ka yi abin da kake iyawa. Fa naqasu min tawakkulihi ala Allah bi qadari dhahabi tilka shu'ba. Fa naqasa kenan min tawakkulihi ala Allah, ya samu na ƙasa daga dogaransa bisa Allah bi qadari dhahabi tilka shu'ba, daidai da tafiyan wannan reshen. Wa min hahuna, daga nan ne zanna anna tawakkula la yasihu illa bi rafdil asbabi. An gane? Wannan tawakkali ba zai cika ba sai an yi watsi da asbabu daga zuci. Wato abin da ake so mutum ya kasance kai harkan tana sake. Idan wani ji wannan ya ce to ai gashi ma an ce a daina asbabun, a'a, gaɓaɓu na bin asbabu, zuciya tana kame da Allah. A za a haɗa amalul qalbi wa amalul jawarihi. Gaɓaɓuwa na aiki kaman su mutu, zuciya ita kuma tana rataye da Allah, shi ne zai yi. Ta ai bai kamata yaro ifi mutum imani ba, in ka ƙwace masa wani abu ya kama yana ja kana ja yana wayyo Allah wayyo Allah, kaga me yake nufi? Allah taimaka masa. Kaga na akwai tawakkali. Hannunsa na kankame da abun. Ko wasa kake da shi zaka ƙwace masa wani tsumangiyarsa ko menene, kana ja yana ja, in yi fuskanci zaka ƙwace sai hada da Allah. Wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah, sandana. Kaga akwai ta, wannan shine tawakkali. Ya dogara da Allah kuma zuciyarsa na da Allah, ya fuskanci ƙarfin nan nasa ko da bai sani ba, ko da da al'ada yake akwai tauhidi a ciki. Don haka nan ya fuskanci lalle motar nan tasa da kake nema ka ƙwace, ba abun da ba wanda zai kwato masa motar shi sai Allah. Don haka nan ya kankame karan da gwangwanayen ina wayyo Allah, in ka sake shi fita da gudu da motarsa, sai dai wanda ce Allah na gode. Saboda ba a nuna masa ba. Kaga a can inda karya kwana ce to ka gani ya aka yi ka samu motarka, kakkace ka ƙwace, Allah ne ya kwato maka ita. Kaga kalli ya fi ka ƙarfi. Inda ba dan Allah taimake ka ba, wancan da ya ƙwace ma mota. To kaga tanan kowa yara suke wasa, ka sa musu tauhidi, ka sa musu takawa, ka sa musu kaza, ainihin za su gane Allah su kama Allah. Wannan aiki ne da uwa ya kamata ta yi ko ya waje ba ta yi. Uba kafin ya zauna da su da ɗan wahala. Malaman makaranta suka fi kusa da su, ke wuni da su. Irin wannan dandana ɗan abu yana gittawa kawai ka nuna masa zai ce ka gani ka ba Allah kana kiran malam. Ke wayyo malam, wayyo malam, ce ka zama mushriki. Wannan shine asalin shirka. Ka ce wayyo Allah. Ka ce Allah, wayyo Allah, ya Allah ka ba kwata min motata. To haka nan dai hanyoyin sawa yara Allah, sa su su dogara da Allah suna da yawa. Wa hadha haqqun. Wannan gaskiya ne. Menene gaskiya? Ainihin lakin rafaduha anil qalbi ko su me asbab. Cire su a zuci. Bagganin jarinka ba shi ya baka ba, kwalayenka ba shi ya baka aikin ba, wayanka da shiga daji ba shi ya baka ka iya kiwo ka tara dabbobi ba, menene ɗansa ba ya baka ba, Allah ne ya baka. A zuci ka kama Allah, Allah ya raya min dabbobina, Allah ya raya min ‘ya'yan kajina daga shago, Allah ya yi min kaza, amma kuma wannan kula da su ba shi ne ya sa ba, amma za ka kula da kayanka.
Za ka tsare, za ka ɗauki asbabu ka yi amfani da su, amma asbabu kana amfani da su ne Allah ke yi.
Assalamu alaikum. Shi kenan malam, nan asbabun ana buƙatar sai a ɗauke su a cikin gaɓɓai.
A gabbai.
Shi kuma tawakkali na cikin zuciya.
A cikin zuci.
Kada a canja kenan, shi aikin tawakkali na zuciya ne.
Na zuciya ne.
Shi kuma asbabun na gaɓɓai ne.
Gaɓaɓuwa kuma sai aiki sai sun haɗu guda biyu.
Eh, idan ka ba da asbab a cikin zuciya to ya ruguza.
Abu na mutum ya koma shirka.
Eh.
In ya koma ainihin abun nan, ya yi amfani da ƙarfinsa, ya yi amfani da jama'ansa, har ga Allah ya har a zuci yana ganin wannan jama'an nan ba su suka bashi ba. Allah ne ya bashi. Rafaduha anil qalbi la anil jawarihi. Ai magana ta fito ko? Fatawakkulu la yatimmu illa bi rafdil asbabi. Tawakkali ba zai kammala ba sai an yi watsi da wa'annan asbabu anil qalbi. Dan ko ba mutum duba sai ga kaman da baya da nan akwai me to kadarora babu. Magana miƙe take. Wannan kowanne da wurinsu. Tawakkali aiki ne na zuci. Asbabu aiki ne na gaɓaɓuwa. Ai akwai irin wannan da dama addini. Kaga kabbara harama na baki. Niyyar sallah fa na zuci. Inda niyya kaɗai kai sallah ba ta yi ba. In kabbara harama ɗaya kai babu sallah, sai an haɗa guda biyu. Wa ta'alluqul jawarihi biha, kuma gaɓaɓuwa na rataye da su. Fa yakunu munqati'an minha muttasilan biha. A lokaci guda ya yanke da asababu kuma yana riƙe da asababu. Ya yanke asababu daga zuciya. Ainihin yana haɗe da asababu da gaɓaɓuwansa. Duk abin da zai bashi wannan abu ya shiga nan ya fita nan, Bahaushe ya ce ya faɗi ya tashi aka abin da yake nema da gaɓaɓuwa. Zuciya kuma Allah zai masa. Kaga to tunda Allah zai maka ba za ka yadda ka saba Allah ba. Ba zai yiwu ba ta wajen bin asbabu ka kasa bin na Allah, ka kasa bin na zuci. Duk aikin da kake lokacin sallah ai za ka bari kai sallah. Domin menene? Wannan aiki da kake ba shi zai biya ma buƙata ba, sai Allah ya biya maka. Wallahu a'lam. Kai wannan akwai fa'ida. Domin kaga kenan ga tawakkali wanda ce na yi tawakkali, ka yi tawakkali, an yi za kamata ka duba da ina da ina ka haɗa. Yanzu martaban tawakkali guda uku. Na ɗaya tawakkalin ko da taslim da tafwid da bayanansa. Na biyun tawakkali isbatul asbabi wal musabbabati. Na ukun tawakkali rusukhul qalbi fi maqami tauhidit tawakkuli. Ko? Wannan rusukhul qalbi ɗin nan sai an karanta a cikin mutum zai iya fitar da shi yadda ya cancanta. Ma'anansa kenan tawakkali ya zama a zuci. Gaɓaɓuwa na aiki a bayyane. Saboda haka nan yankewa da yanke tawakkal da yanke ainihin asbabu daga zuci. Ɗora tawakkali a cikin zuci. Ad-darajatu rabi'a i'timadul qalbi ala Allah. Dogaron zuciyar ga Allah daga cikin martaba ta huɗu na tawakkali. Shine ainihin ka amma ko taskiyatun nafsi kenan akwai aiki. Kar ku manta gaba ɗaya muna kan taskiyatun nafsi ne ko? Inda aka fara da ilimi, aka je aka faɗa wa bayan ilimi tadhiyat, bayan tadhiyat zuhudu, bayan zuhudu asuwar ai wannan a cike suke. Al-khushu ko shine na huɗu, na biyar gashi a tawakkul. Wa'annan ne in aka tara biyar ɗin nan a zuciya za su iya tsarkakuwa. Shi ake ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sai muke ganin mutu ya samu tawakkalin nan maka ya gama. To amma dai ka a bata karatun musan tawakkalin nan tukuna. Darajar tawakkali ta huɗu i'timadul qalbi ala Allah. Dogaron zuciya ga Allah, wastinaduhu ilaihi, da jinginan zuciyan zuwa ga Allah, wasukunuhu ilaihi, Da nitsuwansa zuwa ga Allah. Abubuwa nawa? Wannan gajeren layin shi ya tattara su, duk abin da zai biyo ba sharhin su ne. I'timadul qalbi awwalan ala Allah. Isnadul qalbi ila Allah. Sukunuhu, sukunul qalbi ila Allah. Wannan ita ce daraja ta huɗu. Me ta ƙunsa? Bihaythu la yabqa fihi ittirabun min tashwishil asbabi. Ta inda la yabqa ainihin mai ittirabun fihi, babu wani raurawa a cikin zuciyar, babu wani tukkawa da warwarewa a cikin zuciyar min tashwishil asbabi. Domin wancan asbabun nan kafin ka yakice su a zuci fajen aiki ne. A kullum mutum sai ya dinga ganin jone-jonensa da dama a nan wasu suka halaka. Don yanzu irin ƙaruna ai suna da yawa. In ilimi ne sai ka ga mutum yana cewa utitu ala ilmin indi. In kuɗi ka samu sai ka ta ganin dubara ka ta baka. In wani ɗan mulki ka samu sai ka ga jone-jonen ka makala-makalanka ne ya baka. To kafin komai ya tabbata sai mutum ya yi cikakkar dogara ga Allah. Ya yakice duk wani ɓarɓashi da wasu wasin asbab a cikin zuciyarsa.
Karmakallah. Can da Allah subhanahu wa tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma ramaita, zai shiga irin haka.
Idh ramaita ka ya shigo nan, ai kaga asbabu yayi. Amma shi ya san Allah ne yayi abu. Sai ya faɗa mana da mai wa ma ramaita idh walakin Allah rama. Nan Allah ne masa aiki. Ya yi asbabu, ya ɗauki ƙasa da hannunsa ya ɗiba ya watsa masu. Shi kenan Allah kuma isar da tsakuwar nan dukkan wanda ke area har wanda ke kwance. To kaga ashe Allah ke yi. Wato mutum ya samu cikakken yadda Allah ke yin abubuwa, ya zama ina da thika da Allah. Mala aiki ne babba. Wala sukuna ilaiha. Bai karkata ya nitsu da asbabu kaɗai, bal ya khala sukuna ilaiha. Yakan tumɓuke karkata zuwa ga asbabu. Amma an san ina neman asbabu. Wato karatun nan dole sai an fara shi daga ƙasa, in ba haka ba da ya gane. Don inda wannan babi aka fara karantawa na bayan can ba za su gano ba. Min qalbihi wa yalbisuhu as-sukuna, ya sa wa zuciyar nan wata nitsuwa ila musabbibiha, ga mai aikatawa. Tunda mai aikatawa da gaske Allah ne. Shine wa ma ramaita idh ramaita. Mai aikin na hakika Allah ya aikin, amma mutum yayi asbabu ne. Wa alamatu hadha annahu la yubali bi iqbaliha wa idbariha. In ya zama haka bai damu da zuwan asbabu din ba, bai damu da tafiyan asbabu din ba. Abin da ya kulla in ya kama bai nuna yayi wayo wata murna da Allah ne ya kama masa. Idan ya kulla ya kafa sai ya zan bai kama ba, bai damuwa, Allah ne bai kama shi ba. Yayi abin da Allah ya wajabta masa, sai dai Allah bai aje masa ba. Saboda daga sai ya sake nema a hannun Allah. Ka ko mutum haka ya samu nutsuwa ne?
Wannan shine tashwishul asbab.
Eh, tashwishi ma tashwishi sake-saken asbabu din ba, domin yanzu na mutum ya kama asbabu. To amma ya zama ya wanke duka wannan asbabu, bai ɗauka wannan asbabu ke masa aiki. La yubali bi iqbaliha, iqbalul asbabi, wala yubali bi idbaril asbabi. Wa qala ba'd al-arifina rahimahumullah, al-mutawakkilu kat-tifli. Mai dogaro da Allah kaman yaro ne, kaman yaro. La ya arifu shay'an ya'wi ilaihi, bai san wani abu da zai koma gare shi ba illa sadaya ummihi. Duk inda ka buga ka buga, in ya gudo ya dawo ya zagayo, shi fa abincinsa na nan wurin. To haka kenta mutum ya waje bai kasance in duk inda ka je ka juya ka dawo kama Allah. Ko da ka tarar babu ba a baka ba, baka cancanta ne ba, zauna nan akwai za a samu shi. Baka ne ba yi ba. Amma ina nan abincinka na nan.
Kazalika almutawakkilu, ai haka mai dogaro, la ya'awi illa ila rabbih subhanahu. Bai komawa sai dai zuwa ga mahaliccinsa tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce daraja ta huɗu ko mai suna i'timadul qalbi ala Allah. Ko iya nan mutum ya samu, sai dai ya bambanta da wancan rusukhul qalbi. Ko wannan kuma i'timadul qalbi ala Allah wa isnaduhu ilaihi wa sukunuhu ilaihi. Ad-darajatul khamisa husnul dhanni billahi azza wa jalla. Kyakkyawan zato ga Allah. Ai kaga Annabi Ibrahimu ya yi kyakkyawan zato ga Allah, Allah ba zai tozarta shi ba, sai ga shi ya mayar da wutan nan bardan wa salaman. Fa'ala qadari husni dhannika, daidai da gwargwadon zatonka bi rabbika wa raja'ika lahu, da sa ranka gare shi, yakunu tawakkuluka alaihi, dogaron ka kan kasance a gare shi. Walidhalika fassara ba'aduhum at-tawakkul bi husni dhanni billah. Shine tawakkuli, kyakkyawan zato ga Allah. Kaga wannan tafsiri ne da juz'i, fassara ne da balle. Wannan ba shine kaɗai ba, hatta yance mai me ya tawakkali sai ce ta'rifu tawakkulu, ainihin at-tawakkulu bi husnul dhanni billah, kyakkyawan zato wa Allah. Kana da tabbas Allah zai baka, kana da tabbas Allah zai baka. Wata haƙiƙo, amma in an bibiyi wannan fassara nashi, anna husnul dhanni bihi, kyakkyawan zato wa Allah, ya da'uhu ila tawakkuli alaihi, yana jan hankalinsa na idogara da Allah. Id la yatasawwaru tawakkul, ba a suranta dogaro ala man sa'a zannahu bihi, wanda mutum yana ganin ba zai masa ba, kaga bai ya dogaro gare shi. Wanda kana ganin kila ya ma, kila ba zai ma ba, kana tsammanin sa dai kai wannan dai wannan dai, to bai iya yiwa kai dogaro gare shi. Amma kana da tabbacin zato, zannu ne bi ma'anar yaqin. Wala tawakkula ala man la tarjuhu, ba ka dogaro akan wanda ba ka sa ransa. Wannan ita ce daraja ta biyar, husnul zanni. Ko wannan za ta yi daɗin hadda, amma dukansu a taƙaice a irin yadda aka karanta, in dai ka samu maudu'in to sauran bayani zai zo. In dai ka samu maudu'in, sauran bayani zai biyo baya. Ad-darajatu sadisa istislamul qalbi lahu, istislamul qalbi lillahi kenan, sallama zuciya ga Allah. Wato mutum ya ba da zuciyarsa ga baki ɗayanta ga Allah. Wanjizabu dawa'ihi kulliha ilaihi, da fisguwan bukatunsa gaba ɗayansu zuwa ga Allah, bukatuwan zuciyar gaba ɗayansu zuwa ga Allah. Wa qata'i munaza'atihi, da yanke duk mai ja da shi ya raba shi da Allah da irin wannan imani, ya yanke ya rabu da shi. Wahiya wannan darajar istislamul qalbi lahu, istislamul qalbi lahu an yakuna al-abdu bayna yaday Allah. Ya kamata ko ya wajaba bawa ya kasance a gaban Allah kalmayyiti, ba a gaban shehi ba. Wannan martaba ce ta Allah. Kawai sai yadda aka ce da shi. Me Allah ike so a yi kaza ike so aikata shi, shine alheri. Illa dai ba laifi kana iya duba mashin Allah ne ya faɗi haka Allah ike nufi, to in dai Allah haka ike nufi aikata shi. Saboda haka nan mutum zama kalmayyiti bayna yadayil gasili yuqallibuhu kaifa arada, yana juya shi yadda yake so. Wato akwai ilimi har wurin wankin gawa. Kaga mutumin da ya mutu, ka ɗaga hannunsa ka ajiye shi, ka sa masa a ƙirji, ka mayar da shi baya, ka ɗaga shi sama, ba zai fisgo shi ba. Mutuwa ce ke da haka.
Ka kifar da shi, ka zaunar da shi ta kwiɓi, ka zaunar da shi, ka kwantar da shi ta ɗaya kwiɓi, ka taso shi zaune, ka miƙar da ƙafafuwansa, ka tankwashe ƙafan ka ja ka yi menene. Ai mutuwa ce da wannan aiki. Yasa ake cewa wanke gawa na daɗa imani. Amma fa ga wanda ke da ilimi, wanda zai iya ainihin rabbaɗa gawan nan da halin da wannan mutum ya shiga ciki, mutum ya rabbaɗa shi da rayuwa, ya duba ce, oh, yanzu ni ma ƙarshe na haka. Ba zai yana wanka ga yana tausayi ba, kai wannan bawan Allah ya sha jinya, kai wannan bawan Allah ya sha kaza, kai wannan bawan ya ci dukan mota, dubi yadda aka taka kansa, dubi yadda aka yi kaza kansa, ina kanka za ka kalla. Kana wanke ga wannan kana kallon kanka. Kana duba in mota ce ta taka kansa kana kallon yanzu kanka kai ma an taka haka ne, to kila kai ma fa da wannan ajalin za ka mutu. Kana tatse kashin da ke cikin cikinsa kana tuna kai ma abin da kai zaka za tatse mana ka. Shi nasa ya zo ƙarshe, kai baka san abin za naka zai zo ƙarshe ba. A wanne halin zai zo, a wanne halin zai zo, yau zai zo ko sai gobe, Allahu a'lam. Saboda haka nan ba ruwanka da yayin da mutuwa za ta zo, yi aiki kawai. Ko yaushe ma ta zo ba aikinka ba ne ba, ba matsalanka ne ba zuwa mutuwa, matsalanka aikinka. Kai ta aiki sai ran da aka waiwaye ka. Kai ga wani can ya sha sujada kan littafi. Kai ta aiki kawai sai ran da aka waiwaye ka. Ana sane da kai Hausa ne. Ran da aka waiwaye ka kawai kana tafiya sai a ce wane, wane ce me ke faruwa ce yau za ka tafi. Eh, ba dama a ɗaga shi, ai ba a ɗagawa. Ko lokacin wasiya ba za a baka dama kai ba. Lokaci ya ƙare. Ya baka sanar min ba, an sanar da kai. Ka yi furfura. Idon kana gani dishi dishi. Ƙasusuwan ka sanyi rauni. Me kake so a ce maka? Baina dai gasili. Yuqallibuhu kaifa sha, kaifa arada. La yakunu lahu haraka wala tadbir. Ba sauran ya kamata in Allah ya ce ga yadda za a yi. Ba shishigi kawo gyara a yadda annabi ya ce. Sai dai ka tsaya ka fahimci menene annabin yake nufi. Wannan ba laifi, ka tambaya akan haka, ka tsaya ka dage kana neman fahimta ne, amma ba kana neman abun da aka ce ka juyar da shi ba. Sai ka nemi yadda ake so a yi domin kada ka yi wata fahimta ka je ka yi aiki da ita kuma ba abin da ake nufi ba kenan. Wannan shine matsala kawai. Wa hadha ma'ana qawlu ba'dihim, wannan shine ma'anan faɗin wasu at-tawakkulu isqatu tadbiri. Tawakkali kawar da jefar da ya kamata gaba ɗaya, ba maganan gudanarwa a hannunka. A'a, gudanarwa na hannun Allah. Allah ya tsara ya ba da mulki wa wanda yake so. Aka ɗauki mulkin gida aka damƙa a hannun mai gida. ‘Ya'ya da mata dole sai musu sai masa ɗa'a, in suka raina shi halaka za su yi. Kamar yadda anguwa aka ɗauka aka damƙawa wane, an san kowa anguwa aka ɗauka aka ce wane kai shugabance su, iyakaci ka rungumi ƙaddara, ka rungumi adalci. Kuma sannan ga littafin Allah jagoranka. Amma mutum bai da gudanarwa. Ya'ani al-istislamu litadbirir rabbi, ba da kai ga gudanarwar Allah laka. Yau ba gani ba ga wasu har halitta mutum ina ja da Allah don mai Allah ya shi namiji ina so ya zama mace. Ita kuma tana son a dasa mata mazakuta, ita tana so ta zama namiji. Shishigi ya kai shishigi a halittar Allah. Kuma ba sa duba abin da ke samun su na asarori na tsautsayi. Kana baƙi ka ce kana son ka zama fari. Ka shafa abin da za ka shafa ya yage mayar da kai wani abu, ba ganin ƙarshen wanda suka shafa yadda suka koma.
Wannan a taƙaice dai wannan na shida shi ne istislamul qalbi lahu. Za ga suna kama da juna, amma ka tashi istilahin wajen nazari sunan da zaka ba su, ai la menene la mushahata wajen sa suna, kana ya sa sunan da zaka riƙe. Ad-darajatu sabi'a, daraja ta bakwai, at-tafwidu. Ashe dai tawakkali da yawa. Ai maratib ga sunan. A ainihin at-tafwidu, sallama wa Allah. Tafwidu ya fi taslim. Yana gaban taslimi gaba ɗaya, kuma komai kuma nashi ne. Wa huwa ruhu tawakkuli. To dai asali ma wannan tawakkal tafwidu shine ran tawakkalin, shine asalin ainihin ƙashin bayan tawakkali. Wa lubbuhu shine tsokarsa tawakkali, wa haqiqatuhu. Wa huwa ilqa'u umurihi kulliha ila Allah. Shine mutum ya saki al'amuransa gaba ɗayansu zuwa ga Allah. In Allah ya kaddara a samu, in bai shirya ba, ba za a samu ba. Bayan dukkan wancan ittikhazul asbabati da waye dukansu. To kaga a irin wannan mutum in ya karanta guda ɗaya dole zai masa mummunan fahimta. He isa in aka ɗauko maudu'i ko bari a kai shi ƙarshe. Sannan in ka san ka yi fashi, to ka tabbatar da ka bi shi, ka bi shi ko ƙaƙa za ka samu ɗan wani abu da za ka ɗora a kai a tafi tare da kai. Ya yi ban fi ka sanin wasu abubuwa saboda tambayoyi, saboda munasabobi, amma dai har Allah ya ƙaddaro ba ka samu zuwa ba, to ka bi wurin ko da sama-sama ne, ka bi ka dawo ka yi ƙoƙarin da za ka yi ƙoƙari don jin daɗin ɗora abin da ke gaba. Domin abin nan musalsal ne. Yana tafiya ne a jere, wannan akan wannan, wannan akan wannan, wannan akan wannan, hatta yadda shi mai koyar zai iya koyar da wani abu da yake son ya tabbatar da shi a ƙwaƙwalen mutane. Wa in ko? Ne? Eh? Wa inzaluha ko bihi, da saukar da su gare shi, ma'ana umuru ɗin kenan. Tunda ba ce ilqa'u umurihi kulliha ila Allah ba, wa inzaluha, da saukar da su bihi talaban wa ikhtiyaran, neman ya za a yi, da zaɓin ya za a yi, la kurhan wa tiraran, mutum na so da yarda ibada kai ga Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Bal ka tafwidil ibn al-ajiz ad-da'ifi al-maghlubi ala amrihi kullu umurihi ila abihi al-alimu bi shafaqatihi alayhi wa rahmatihi wa tamami kifayatihi wa husni wilayatihi lahu wa tadbirihi lahu. Wannan sai ya kasance tafawidin da mutum zai yi ga al'amuransa ga Allah kamar yadda ɗa ƙasashe mai ladabi ɗan, kuma ɗan mace mai imani mai ɗa'a. Domin in ka samu ɗan da matar uwarsa ta raba shi da kai, in ba ta yi ma ɗa yau mu duk karatun da aka yi sai kai masa ihtiyatatu. In ko ba haka ba rai ba karatun. Tunda in kana karanta karatun hi isa wani lokaci mutum na kukan halin da ya shiga ciki, amma kuma ya samu ilimi. Ba don mutum ya shiga ya ƙone ba, ba zai iya fahimtar wasu abubuwan ba. Allah kan ɗora ma abubuwa don kila wani lokaci kana ganinsa musifa ne, amma yakan zama ilimi. In baka shiga ciki ba, baka san wannan abun ba. Tafawidul ibni, jingina wanda al'ajizi ko banda nan fa ad-da'ifi ɗan nan al-magalubi ala amrihi, an fi ƙarfin lamarinsa ya ɗauke shi gaba ɗaya jingina babansa. Kullu umurihi ila abihi, duk ɗa na halal Duk ɗa mai ɗa'a to rayuwarsa kaɗinta yana jingina ta zuwa ga baban shi. In ko aka samu akasi, to an samu wannan matsiyata sun shiga tsakani. Sai isa aka ce ainihin duk wanda ya zuga matar wani ko ya zuga ɗan wani ya rabu da baban shi ko yaron wani ko ɗalibin wani, aljanna a gare shi haram ne. Al'alimu, shi baban masani, bi shafaqatihi, da tausayinsa, alaihi. Don duk wanda yake son ka a duniya bayan babanka ne. Duk yadda aka nuna masu, aka nuna ana ƙaunarka, alherin da aka gani da ake a gare ka ake nema amfani da kai. Amma masoyinka na gaskiya to babanka ne. Kuma babanka ba masumi ne ba, zai iya sabawa. Amma duk wani inda za ka je ka dawo, babanka aka san ka da shi, ba uwarka ba. Uwa taimakonta aka ce ka yi, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, kafin ma ka taimaki baban ka taimake ta, wannan wani abu ne daban. Amma ɗungurungun ka kaɗin rayuwanka ina ga babanka. Ni abu mamaki, har Yahudawan da suka kawo suka fasa iyalai kwana da yanci ban da su. Su ba su fasa kansu ba. Har gobe Banu Isra'ila ake ce musu. Ba a san uwarsu ba. Go? Ba a san uwarsu ba. Ba an san ta amma ba a magananta ba. Banu Isra'ila ake ce musu. ‘Ya'yan Isra'il, Yaqubu. Ba faɗa wasu. Ɗan iska ne bai da uwa. Sai uwa. ‘Yar iska ce ba ta da uba sai uwa. Amma duk ɗa mai ɗa'a, duk wata ‘ya mai ɗa'a, to tana ƙarƙashin babanta. Abinda babanta ya zaɓa mata shine zaɓi. Amma ba uwarta ba, ba ƙanwar uwarta ba ko yar uwarta. Sau da haka nan yasa ga aka ce ɗa.
Karmakallah.
Al'ashin
Mu ma ai kamar banu Adam ɗin aka zaɓa mana, sai dai kaucewar da muka.
ai to ba Adamu ake ce ɗan Adam, ba ce ɗan Hawwa'u. Shi ya bani Adama, ba ce ya banu Hawwa'u. Ko dai da ku bana jafa Alƙur'ani ban yi wannan tunanin ba sai yanzu. An je an dawo da babanka aka sanka. Mutum ɗaya ne a duniya tak hana rantsuwa, Annabi Isa. Shi da kaɗai ake ce ɗan Maryam. Sau da haka nan al'alimu bi shafaqatihi, babansa shi ne masanin tausayinsa alaihi, bi shafaqatihi alaihi, wanda an san shi da tausayi ba kansa, wa rahmatihi wa tamami kifayatihi wa husni wilayatihi lahu, da kyakkyawan jibintansa, wa tadbirihi lahu. Fa idza wada'a qadamahu fi hadhihi darajati, idan mutum ya ɗora martabarsa a wannan daraja ta nawa? Ta bakwai. Mecece ita? Haihau ta ainihin matakala ta bakwai shine at-tafawid. Lokacin da mutum ya sa kafarsa a kai, in taqala minha ila darajatar rida, to ta ita ne kawai mutum sai ya hau kan yarda. To kuma an kasa mai da an gama komai. Har mutum kai martaban matakin yarda ko a aljanna shine za a bawa. Daga tafawidi mutum zai kai martaban yarda, ar-rida. Wa hiya thamaratu tawakkul, shine fa'idar tawakkul.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, wannan na daraja na shidan nan da na bakwai, ya za mu alaƙanta shi da na farko?
Eh. Kaman na farko da ya ce at-taslimu. Eh, na kashe-kashe na farko at-tawakkul, at-taslimu ko wannan na shida kace ko?
Da na bakwai.
Da na bakwai da na farko wannan ainihin wancan kamar a ce maka ƙasansa aka ɗauka a can, nan kuwa cikakkensa ne, cikakkensa ne. Tun da can ba an kawo me at-tawakkulu, at-taslimu ko at-tafwidu, kalma da kalma ko kaga wa'incan matakansa ne. To amma yanzu wannan ai akan faɗo abu a martaba kaza, a zo a ɗauko shi a ƙololuwa, domin wannan darajar ba za ta iya shiga a can ba. Dole aka ware ta aka mata babi. Wa qala shaykhul zaka gama an maimaito da su a nan gaba. Wa qala shaykhul islam Ibn Taymiyyah rahimahullah: al-maqduru yaktanifuhu amrani. Duk abun da aka kaddaro, abubuwa biyu na kewaye da shi: at-tawakkulu qablahu war-rida ba'dahu. Faman tawakkala ala Allah qabla al-fi'li wa radiya bil maqdi lahu ba'da al-fi'li faqad qama bil ubudiyyati aw ma'ana hadha. Wato duk abun da aka kaddaro, abun da ainihin al-maqduru yaktanifuhu amrani: at-tawakkulu qablahu, dogaro da Allah kafin abun nan zan da za a yi mutum ya shige shi. In ka tashi shigansa ka dogara da Allah. Warida ba'dahu, da runguman sakamako bayansa. In an yi an gama, natijar da ka samu to ka kula da ita. Faman tawakkala ala Allah qabla al-fi'li, wanda ya dogara da Allah kafin aiki, wa radiya bil maqdi lahu, ya yadda da abin da aka hukunta masa, ba'da al-fi'li, faqad qama bil ubudiyya, yayi tsaye da da'a, aw ma'ana hada. Wa qawlu Yahya ibn Mu'adh rahimahullah: wa qad su'ila mata yakunu rajulu mutawakkilan, wai yaushe ne mutum zai kasance mai dogaro da Allah? Faqala: idza radiya billahi wakilan. In ya rungumi Allah shine abun dogaro. Abun dogaro kuwa su ne can yadda aka fassara shi mai daraja bakwai. Tambaya ko siro: hal yasihu an yuqala inna ahadan wakilullah? Shin ya halatta, yana inganta a ce ga wani wakilin Allah? Ya kula Ibn al-Qayyim: la yajuzu. Ba wanda zai zama wakilin Allah. Fa innal wakila man yatasarrafu muwakkilahu. Shi wakili shine man yatasarrafu muwakkilahu bi tariqin niyaba. Muwakkili shine mai aikata abunda aka sashi ta hanyar wakilci, niyaba. To waye ko zai wakilci Allah? Babu. Wallahu azza wa jalla la na'iba lahu wala yakhlufuhu ahadun, ba wani mai kofan shi. Bal huwa alladhi yakhlufu abdahu, shi ke kofe bawansa, shi ke tsare bawansa. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: Allahumma anta as-sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Kai ne aboki mai taimako a wannan tafiyan duk inda muka sa kai, kuma kai ne wakili, kai ne halifa wurin iyali, kai ne ka ɗauki nauyin tsaron su maimakona. Ka kuwa ya dace da wannan du'a ya wannan zamani, inda duk za ka je kana buƙata rakiya Allah, escort ɗinka Allah kai maka escort. Sannan kuma gida gaba ɗaya ka dunkule ka bar wa Allah shi. Saboda haka nan ba ka da taraddadi. Ala annahu la yamtani'u an yutlaka dhalika bi itibari annahu ma'murun bi hifzi ma wukila fihi. Ana iya faɗinsa wannan wakili ɗin a matsayin an ɗauki ma'anansa bi itibari annahu ma'murun, an umarce shi da tsare abin da aka ba shi ajiya. Kamar inda aka ba mutum ajiyan gaɓaɓuwa guda bakwai ɗin nan: idonsa, kunnensa, harshensa, cikinsa, hannayensa, farjinsa, ƙafafuwansa. Wannan an wakilta shi ya tsare su. In an ɗauki wannan ma'anan ya tsare, An ba shi wakilcin tsarewa. Wa ri'ayatuhu wal qiyamu bihi, da tsayawa da shi. Amma tawkilul abdi, amman wakiltan bawa rabbahu, fa huwa tafwiduhu ilayhi. Wa azalu nafsihi, da cire kansa an tasarrufi, wato ma'ana wakiltarwa bawa kenan. Bawa ya a wakiltar da Allah akan harkokinsa ya tsare masa, fa huwa tafwiduhu, barwa Allah lamarinsa gaba ɗaya, wa azalu nafsihi, da cire ransa an tasarrufi, wa ithbatu li ahlihi wa waliyihi. Qala Sa'id ibn Jubayr rahima radiyallahu anhu, ladaka aqrab wataran kuna mata cije. Fa aqasamtu ala ummi, na rantsewa ba mana la tastarqiyanna, sai ki min du'ai, ki min ruqya akan wannan kunamar. Fa nawalat raqi yadallati lam tuldak. Maman ta rude ta ɗauki hannun da ba a ci zan ba, aka yi ta du'ai a jikin hannun. To ka ko ai baiwa a wakilci Allah. Kaga shi ai ya wakiltar da uwashi ne. Ko tana ina rantsuwa kunama cizo zafi je sai kin min du'a, sai kin min ruƙuya maganin kunaman nan, sai an fitar min da ita. Aka kama ɗaya hannun aka yi ta tofi, aka yi ta tofi, alhali ba hannun ba. Ai kaga wakiltar mutum ma ana samun kuskure, yaya wakiltar Allah? Kaga baiwa mutum wakilci Allah. Shine munasaban athari. Wa qala Ibrahim ibn Adhama, sa'altu ba'd ar-ruhbani, na tambayi wasu masu bauta, min aina ta'kulu? Shi ko ina tambayi samu ilimi, abin da yake nema ba aikin ka ba, ba aqidar ka ba, akwai wata fa'ida da za a samu daga gare ka. Alhikmatu dalatul mu'min. Daga mutum ya tsaya yana ta addini, yana ta addini, ba za ka kallo shi gaba ɗaya ba ka ce to sai ya zama 100% za ka aiki. A akwai wurare da za ka yana da fa'ida, to inda yake da fa'ida yake amfani da fa'ida. Ya samu wannan barahuba ne ce masa, min aina ta'kulu? Maganan ku da wanda kuka buɗo da ita mai fenti, min aina ta'kulu? Gashi ka dawo daji, ka yi kaza, ka yi kaza. Fa qala li, laysa hadha al-ilmu indi. Ni ma ban san daga ina na zan nake samu abinci ba, yau da yana ci, amma gobe ban san inda abincin zai fito. Wannan ilimi ba wuri na yake ba. Walakin sal rabbi, ka tambayi Ubangiji na, min aina yut'imuni. Ka tambayi Ubangiji na daga ina yake ciyar da ni. Wa qala ba'dahu, mata radita billahi wakilan wajadta ila kulli khairin sabila. Duk lokacin da ka yadda Allah ne ka dogara da shi, wato aikin ne ke ba da wahala. Akwai wani bawan Allah na masallaci, shi bai koyewa duk abin da ya zo masa, ya ce malam ya zan yi ci abinci? Ya ce ka kama Allah ka gani. Mai ulul himma na cewa waye ya kama Allah ya tabi? Babu wani mutumin da ya riƙe Allah ya rasa yadda zai yi. Saboda haka nan har muddin ka tsaya kana balle kana amfanar da Allah inda zaka kana amfanar da addinin Allah, to na tabbatar maka Allah zai baka mafita. Hatta ma yanzu dubi wa'yancin naɗe cikinsu suke, ba da dukiya aka kafa addinin musulunci ba, da imani aka kafa shi. Saboda haka nan mata radita billahi wakilan wajadta ila kulli khairin sabilan. Za ka samu hanya zuwa ga duk wani alkhairi, duk abin da ka taɓa mana za ga yayi albarka. Ina ji akwai wani wanda na gani ya yi noma a masallacin nan, floti guda ya samu ya noma, ina ji ya samu kocin buhu 7 ne, floti ɗaya. To buhu 7 mai zai da shi a lokacin matarsa ɗaya da yaya ba su guda biyu ba, noman floti ɗaya kullum ka je za ka gama shi. Ina ga dasa ma shinkafar yi, ya ɗauko ya zo ya daddasa, ya daddasa, ya daddasa, bai fasa aikinsa ba, abin da yake bai fasa ba, wajen kusan ko buhu 7 ne, na manta abin da ya samu. Amma dai abin da muka yi lissafi ya ishe shi ci na shekara. Allah ya sa wa abun albarka. Kana iya noma hekta guda kamar dari. Wani ma bai samu irin ba, amma shi plot ya ina jin ma 100 ne bai 50, 50 bai 100 ne plot. Amma Allah ya sa masa albarka, shinkafa wajen buhu 7 ya samu.
To kaga me tsammanin ka? Wannan ba wani dogaro ne ba, taɓa alli ne, taɓa danko. To me tsammanin ka wanda ya tsaya da gaske ne yana hidima wa Allah, ya kama Allah gadan-gadan, zai taɓe? Duk wanda ya riƙe kayansa, dama kullum kana bautan Allah ka tsaya aka wajja haka kake da sai ce ku bashi ma ga inda za a bashi kan wanda ya taimake shi. To la ku bari duka. Sai ka ga Allah ya kawo masa inda zai rayu kaman ka je ka roƙe shi ba. Wannan wani abu ne a hannun Allah, amma tawakkali ne aka kasa. Wannan shine tawakkali mai daraja guda bakwai. Ko? Bayan bayanoninsa da sauransu. A yanzu babban matsalan da ke gaba, an san tawakkali. An fahimci ta darajojin tawakkali. Wai to mutum ya zai yi ya iya wannan tawakkalin? Me zai sa mutum ya yunkura ya rabu da duk wata madafa ya kama Allah? An gane karatu. Wanda ka gama ya turje yana ja da karatun, turjiyarsa yadda za a yi abin da yake gani ba zai yi ba. Yana ga al'amarin ba zai yi ba. To wace hanya ce malamin ya kawo? Ga hanyoyin in dai kan la'akari da waɗannan, dole ma labudda ma za ka yi tawakkali. Za ka iya tawakkali ba tare da tsoro ba. Za ka yi tawakkali ba ka damu da wai ga hanyar ka ta abinci za a toshe ko ga menene za a toshe. Duk ba abun da hanyar da ake bi ana hana yara koyarwa, da yaro ya taso ina addini zai ce to yanzu je ka daka taso, ai za ka yi aure nan gaba. Ka je ka daka taso, bari ka kwanta rashin lafiya. Dama in ka je ka kwalɓe yatsanka, kakka nufi wurinsu. In kana da kuɗin shiga asibiti ka shiga, in babu rungume ai ci gaba da du'a, Allah zai warkar da kai. Ba mai ma sai Allah. Dama ba so kake wa Allah aiki ba, balle ka koma wane ne ma aiki biya ni na ji ciwo. Ba shi kai wa aiki ba. Tun farko Allah ka yi wa aiki. Allah nan da kake wa aiki shi zai kare ka daga wanda ka shiga ciki. Muddin ka ce za ka koma ga wane, to ko lokacin da ce ai mun gaya ma hanyar ka da ɗauka ba daidai ba ne ba. Ai mun gaya maka me za ka ci. Saboda ka nan ba za ka zauna ka je ka yi zaman ka sannan ka zo ka ce in ciyar da kai ba. Kai ma ka fara tambayan kowa, ko babanka ka tambaye shi. Ka ja ka kume ka cije har sai Allah ta yi maka mafita. Har dai kana taimakon addinin din, Allah ba zai taɓa da kai ba. To amma akwai sauran bayani gobe, abubuwan da kan sa mutum har ya iya wannan tawakkalin. Su masu tawakkalin can menene ya janyo har suka iya tawakkalin? To la'alla abubuwan za mu gani bawa'ithu tawakkuli bayan an duba abin da ya samu. A haka za mu yi haƙuri ko da dai ba mu samu abin da muke nema ba. Ba nan muka so mu tsaya ba. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.